Turƙashi nan fa yadda masu zanga-zanga suka fito kenan yau a birnin Niamey domin gudanar da zanga-zangar cewa ya kamata a kama Mahamadou Issoufou. Ana ci gaba da ƙorafe-ƙorafe akan Mahamadou Issoufou, tsohon shugaban Nijar ɗin, wanda ake ganin tamkar yana da hannu a wato haɗa alaƙa da Nijar da kuma ƙasar Faransa da kuma abubuwan da ke wakana yanzu a jamhuriyar ta Nijar. Bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum dai za a iya cewa aka fara zargin shugaba Mahamadou Issoufou, tsohon shugaban na Nijar, wanda ake ganin cewa matasa da dama yanzu haka suna zargin cewa ya kamata a ce wannan gwamnati ta soji ta fara bincikar Mahamadou Issoufou ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau dai za a iya cewa wata zanga-zanga ce ta ɓarke, kuma zanga-zangar lumana ce, wadda kuma ana kira ne zuwa kuma wato ga kotunan ƙasar. Wannan dai zanga-zanga an tafi bakin kotun ƙasar ta Nijar, kuma babbar kotu ce a jamhuriyar ta Nijar ɗin a birnin Niamey, inda matasan masu zanga-zanga ke neman cewa kotu wato ta gaggauta da kuma binciki wato tsohon shugaban Nijar ɗin Mahamadou Issoufou, wanda ake ganin cewa tamkar yana da hannu ko kuma wata alaƙa a ta taɓarɓarewar al'amura a jamhuriyar ta Nijar. Ba dai tun yanzu ba matasan suka fara fusata game da yin wannan kira ga mahukuntan ƙasar ta Nijar a cewa su binciki Mahamadou Issoufou. Tun lokacin da dai za a iya aka kifar da gwamnatin ta Bazoum, kuma ake zargin cewa Mahamadou Issoufou tamkar yana da hannu da kuma wato wasu al'amura da ke wakana a ƙasar. Har yanzu dai ba a san asalin dalilin da yasa matasan ke son a gurfanar da Mahamadou Issoufou a gaban kotu ba. Sai dai kuma manya-manyan zarge-zarge na cewa an karkatar da dukiyoyin al'ummar jamhuriyar ta Nijar a daidai gaɓar da gwamnatin ta Nijar ke neman tallafi domin inganta ƙasa. Kamar dai yadda kuke gani nan, mutane ne ɗauke da kwalaye inda kuma suke cewa Isufu Muhammadu wato Traité de la wato Nation, ma'ana dai ana buƙatar cewa a kama shi kamar yana ɗaya daga cikin mutanen da wato suka lalata ƙasa da kuma al'amuran da ke wakana a yanzu. Wannan kira dai na zuwa ne ga mahukuntan sojojin Nijar, a ma'ana wanda suka kifar da gwamnatin Bazoum, da kuma ita babbar kotun da ke jamhuriyar Nijar cewa ya kamata a gaggauta kama Mahamadou Issoufou domin kuwa a bincike shi. Wannan dai za a iya cewa takaddama ce ta fara kunno kai tsakanin tsohon shugaban Nijar ɗin Mahamadou Issoufou da kuma wato a sojojin da suke juyin mulki a yanzu haka. Duk da ana ganin cewa tun a kwanakin baya dama aka fara kiraye-kirayen cewa a binciki Mahamadou Issoufou, tuni dai gwamnatin ta sojin Nijar ɗin ta fara kama wasu daga cikin ministocin wato shi kansa Mahamadou Issoufou, wanda kuma ana zargin su ne da laifin zabtare wato kuɗaɗen ƙasa da kuma cin amanar ƙasar ta Nijar. Yanzu haka dai Muhammad Bazoum ɗin shi ma wasu daga cikin ministocinsa a waɗannan sojoji na Nijar tuni sun yi awon gaba da su. Haka ake ganin cewa wannan shine babban dalilin da yasa ya kamata a binciki wato Mahamadou Issoufou.